Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 18 ga watan Oktoba na shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 15 ga watan Rabi'u Thani. A hali yanzu muna cikin daren 16 ga wannan wata, daren Asabar, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da wannan ziyarar aiki da ta kai ministan sadarwa Muhammad Raliu a yankin jihar Maradi, inda ya halarci babbar kasuwar baje koli ta kayayyakin da ɗiya mata da matasa suke wato sarrafawa a nan Nijar. Bayan haka ne ministan ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a waɗansu ofisoshi da suke ƙarƙashin jagorancinsa. Hajiya Nana Hadiza Labo daga Maradi ta aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ministan sadarwa Sidi Mohammed Raliu da ke tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman da makarraban shi sun kai ziyara a gidan radiyon jihar Maradi RGM don ganin irin yanayin da ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu da matsalolin da suke fuskanta. Nan ne ya samu tarbiyyar na karama daga shugaban gidan radiyon jihar Maradi da makarraban shi, inda matsalolin suka hada da rishin kayan aiki ingantattu da rishin kuma halin ingantacce na gidan radiyon jihar Maradi. Bayan nan ya ziyarci sabon gini na gidan rediyon jihar Maradi da ba a kare ginin shi ba, inda ya ɗauki alkawalin duba waɗannan matsaloli. Daga nan kuma tawagar ta isa a ma'aikatar Niger Post, inda ma'aikatan ke gudanar da ayyukan su ka'in da na'in. Nan ministan ya ja hankalinsu tare da kafa wasu sassa na ma'aikatar a wurare daban-daban don kusantar da ma'aikatar tare da masu amfani da ita a kusa da su. Sai ma'aikatar Niger Telecom, inda ya samu tarbe na karama daga shugaban ma'aikatar da abokan aikin shi. Nan ma ya yaba ainihin da yanayin aikin su tare da samun bayanai bisa yadda wannan ma'aikatar sadarwa ta ƙasar jamhuriyar Nijar ke gudanar da ayyukanta don jin daɗin al'umma da biyan buƙatunsu, kamar yadda shugaban ma'aikatar Malam Amadu Zumbai ya yi bayani.
Mun ji daɗin zakon da yi tun da ya ƙarfafa mana gwiwa, ya yi hira da mu, mun faɗa mai matsaloli kamar waɗanda aka iya samu, kuma ya ɗauki alkawalin insha Allahu zai ganin cikin abin da ya kamata daidai da wadda gwamnati ga yi shi ƙarfafa mana gwiwa kuma ya zan mu zan mu an na gaba, tunda ya kamata a ce kamfani na Nijar kuma kamfani na ƙasa ne, kowa shi mai da hankali. Yanzu ana cikin wannan lokaci, abu ya ci gaba, kowa ya ji daɗin abubuwa. Sai in ce gaskiya alhamdulillahi, kuma mun haɗa mai muna da taimako na gwamna tun da tun zakkuwa na daina ni duk abubuwan da nika so gwamna ko da dare na kire shi ya karɓa min. Sai in ce alhamdulillahi, Allah shi tabbatar da alheri. Mun ji daɗin irin haka nan, kuma muna son ko da wani lokaci mayayan sun ka taho su ziyarce mu, mu faɗa musu korafin mu, kukan mu, tun da tare na aka tahiya tare a tsira tare. Allah ya ba da sa'a.
Ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliu ya kammala wa'annan ziyarce-ziyarcen nashi a Sultana ta Katsina da ta Gobir don miƙa gaisuwa ta ban girma ga iyayen ƙasa Sultan na Katsina da na Gobir. Wannan ziyara ta kasance ne tare da ministan ayyukan hannu da yawon buɗe ido Madan Sifiyan Agaishata Gishan, inda ta ci gaba da ziyarce-ziyarce a cikin ma'aikatun da suke a ƙarƙashin mulkinta, inda ziyara ta farko ta kai ta a cibiyar ma'aikatar hannu da take a jihar Maradi cewa da Santar Artisanal a Turance, da Otal Baobab, da Plaza, da Guest House, kamin ta jagoranci wani babban zaman taro da haɗa wakilan masu ayyukan hannu da na kuma otal daban-daban don sanin matsalolin da suke aiki da halin da suke ciki. Nan ne minista Madan Sufyan Agaishata Gishin ta karɓi tambayoyinsu tare da ba su amsoshi don ganin ayyukan hannu da na yawon buɗe ido sun kama martabar su har kullum.
Muna a Maraɗin har wa yau domin sanar da ku cewa a wannan kasuwar baje koli, kamar yadda kuka sani, kayayyaki ne wato da aka sarrafa a nan Nijar, ɗiya mata da matasa suke sarrafa su iri-iri. Wannan ɗin kuma domin kawo tasu gudunmawa a cikin ƙoƙarin da ƙasar mu Nijar take yi don tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma wadatar da 'yan ƙasa da abinci mai nagarta. Dangance da haka ne hukumar nan ta ƙasa wacce take ingantar da abincin da ake sarrafawa INMC ita ma ta yi tattaki domin halartar wannan taron. Ɗaya daga cikin wakilanta, Asuman Abdulkadir Muiz, ya muna ƙarin bayani akan yadda suke sa ido dangance da Kayayyakin da ake sarrafawa a nan cikin gida.
Sunana Asuba Abdulkadir Muiz, kuma yana aiki a sarushi na ƙasa da ake ce ma INMC. INMC ita ce sarushi da ke kulawa ga duk abin a ingancin kayayyakin da ake aza fuskan kasuwa. Kuma muna ƙarƙashin minista mai kula da kasuwanci da kula da kasuwanci. Mun zo waga kasuwa ta koli ta baje koli. Mun zo don ƴan Niger su san da duk ayyukan da muke nan gayi, don su da muke nan gayi shi. Kenan na farko abin da muke yi, masu sarrafa kaya muna jawo hankalin su bisa kan ingancin kayan suke sa suke aza suke biskan kasuwa. Na biyu kuma su masu sayen kaya, masu amfani da su, don su tabbatar da a kowane lokaci akwai sarusi na gwamnati da ke binciken kayan, da ke tabbatar da ingancin kayan kahin a kai musu kayan biskan kasuwa don su sai su yi amfani da su. Kun ji dai a taƙaice abin da ya kawo mu wajen wagga kasuwa na baje koli. Nan a INMC ayyukan da muke babu bambanci biskan ayyuka. Kowane irin aiki kake yi muna aiki da kai. Yanzu ba biskan zancen a ce wanga talaka ne ko wanga mai kuɗi ba ne. A'a, in garin ɗan wake mutum ke sarrafawa, in garin ƙosai mutum ke sarrafawa, ko a ce mutum na da kamfani, kowane irin ko babban kamfani ne na kamar waɗanda ake sarrafa madara ko ake sarrafa wasu kayan, wasu sinadarai kuma ko kaya dai hakan ga da a ɗauki kamar wasu fer à béton ba, duk waɗannan muna aiki tare da su. Kenan babu bambanci biskan wajen aiki. Mai mu unhwanin da muke so da ƴan ƙasa su lura su san da wani irin kaya ne ake sha, kaya masu inganci. Kenan a kowane lokaci muna shan hankalin mutane, muna waye muna mutane kanu biskan tambari na ƙasa da ake ce ba marque nigérienne de conformité, da a kowane lokaci ga aje a yaudare su. Kenan a kowane lokaci da sun ga tambarin da ake ce ma marque nigérienne de conformité, su san ki tabbatar da kayayyaki ne da ake kula da ingancin su. A lokaci zuwa lokaci ana binciken su don a samu a san kayayyakin ga kaya da masu inganci. A taƙaice ga abin da ya kawo mu wajen wani kasuwa na baje koli.
'Yan kasuwa waɗanda suke kan kayayyakinsu a waɗannan wurare a wannan wato babbar kasuwar baje koli da aka yi a garin Maraɗi ta Fonaf, su ma sun yaba ma wannan ƙungiya ta ANMC game da irin yadda take ƙoƙarin inganta kayayyakin nasu. Ga dai ra'ayin wata daga cikin wato 'yan kasuwan wacce aikinta shine sarrafa lemo hari.
Akwai mutanen da suna so su sha jukin mu a da, sai su ce ba za su iya sha tunda suna shan ruwa. Yanzu alhamdulillah ga yana certification kin mun sami ta, mutane suna iya sha jukin su.
Ya ce ku da kuna sai da sun samu amfanin shi?
Na samu amfanin shi alhamdulillah, tun da nake shekara 5 na fara yin shukin. Yanzu da na yi certificate shukin na samu partner.
A albarkacin wannan kasuwar baje koli ta Fonaf dai, mu sanar da ku cewa 'yan kasuwar da suka halarci wannan kasuwar baje kolin tare da haɗin gwiwar 'yan kasuwar Maraɗi sun tattara kuɗaɗe waɗanda suka ba da domin zubawa a cikin gidauniyar nan ta ceton ƙasa. Shugaban gidauniyar da kanta ne ta amshi waɗannan kuɗaɗen tare da rikiyar gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, wanda ya tsokaci kamar haka.
Alhamdulillah, daɗin da muka ji shine cewar yau jama'a sun gane wannan kira na shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdurrahman Tchiani da yamma duka 'yan ƙasa da kuma kowa wanda ke da hali ya kawo nashi tallafi a cikin gasa cikin wannan gidauniya ta haɗin kai ta kwatowancin ƙasar nan. Zance ne 'yan ƙasa, ya kamata kowane ƙasa ya gane cewar in ba da tallafi na ya cancanta a gare ni. Abun da ake nufi shine ba ka ba da jaka ba ko ka ba da miliyan, a'a, a tusa ma son ƙasa ka a zuciya. Yaronka idan ya gani a tele da cewar baba a shekara kaza na ga ya ba ƙasar shi jika guda, abun zai shiga a kan shi, zai zauna a zuciyar shi, zai zo ƙasar shi. Shi ne ake nufi da wannan tallafi da ake badawa. Ba kuɗi ake dubi kawai musamman mai a sa ma 'yan ƙasa son ƙasar su a zuci. Shi ne daɗin muke ji yau shine da 'yan jihar Maraɗi musamman, alhamdulillah, sun gane da wannan kiran, sun kawo nasu tallafi kowane lokaci akan wannan gidauniya. Sai dai mu ci Allah saka musu alheri. Mun gode.
Daga Maraɗi sai mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a yau ɗin nan Juma'a ne gwamnan jihar Yamai ya jagoranci wata sabga ta karɓan kayayyakin karatun boko na shekarar bana, ana gab da buɗe makarantun boko domin soma karatun. Bayan sun zagaya wuri-wuri inda aka jibge waɗannan kayayyaki na karatun boko. Babban daraktan kula da sha'anin ilimi a nan yankin jihar Yamai ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Alhamdulillahi, yau ga mu mun gwada kaya na makarantu ne waɗanda an ka kawo ma région kin Niamey. Mun gwada su ga gouverneur kin région kin Niamey. Alhamdulillahi, mun samu kaya waɗanda za mu iya fara karanta suwa bana idan yara suka komo makarantun ne. Mun samu kayyuna, mun samu littattafai da kayan aiki na mushanni. Insha Allah za mu raba su ga malaman makaranta cikin 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa.
Wannan ziyara dai ta gani da ido ta waɗannan kayayyakin karatun boko an samu gudanar da ita ne tare da rikiyar ƙungiyar iyayen yara 'yan makaranta waɗanda suka je domin gane ma idonsu kayayyakin da gwamnati ta sayo saboda rarraba ma 'yan makaranta da kuma soma karatun bokon bana da su. Alhaji Hashimu yana ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar ta iyayen yara na nan reshen Yamai, ga kuma godiyar da ya yi.
Da godiya da aka gayyace mu wajen zuwa karɓar kayan lakwal a ƙarƙashin jagorancin gubernar kin Niamey da Daren da sauran ma'aikata na ministar kin education. Muna isar da godiyanmu ga gwamnati da ya kawo mana wannan kaya saboda a yi rentrée cikin kwanciyar hankali kuma 'ya'yanmu su amfana da wannan kayan da aka kawo.
Mu karkare waɗannan labarai namu da jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez tare da rikiyar mai martaba Sultan na Agadez Umaru Ibrahim Umaru da kuma sauran wato manyan hafsosi na jami'an tsaro na ƙasa suka jagoranci wata sabga a ranar jiya ta ƙona miyagun ƙwayoyi waɗanda jami'an tsaro suka cafke. Abokin aikinmu daga Agadez, Abubakar Muhammad Murfi, ya haɗa mana rahoto kamar haka.
Bikin toye tarin ƙwayoyin mayen wanda ake kira da ɓadda hankali ya samu halartar gwamnan jihar Agadez ne da makarabansa, daga ciki har da ƙwayan nan mai suna Shaka Diske ko Kanabi da nauyinta ya kai kilogiram 76 da hukumomin tsaro suka kama a cikin wani binciken kwakwab da suke gudanarwa na ta'annaci da miyagun ƙwayoyi da suka zama ruwan dare gama duniya a faɗin Afirka da ma nan gida Nijar. Gaban mahalarta bikin toyin, wakiltaccen alkalin gwamnati ya yi bayani ne dalla-dalla tare da gamsar da al'umma irin illolin da ke akwai a cikin shaye-shaye da abin da doka ta tanada a game da safarar miyagun ƙwayoyi. Sultan na Ayir, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, da ke rakiyar gwamnan jihar Agadez din a yayin wannan toyi, ya fassara bayanan gwamnan jihar Agadez yana cewa.
Sai mu ce muna kai godiyanmu ga jami'an tsaro, muna kai godiya ga duka al'umma wanda suke ba da haɗin kai domin zakulo wannan miyagun ƙwayoyi da aka samu yau ana tura su. Godiya ta musamman ga jami'ai na shari'a wanda su ma da ƙwarewarsu Allah ya sa wannan mutanen wanda suka afka wannan laifin kowa za ya girbe abin da ya shibka. Sai ce muna kira ga hukumomi kamar yadda Mary ya ce na a samu a yi wani santar gaskiya wanda za ya tallafa wajen samarin da suka riga suka fada cikin wannan shan wannan ƙwayoyin da ba su amfanin yaran mu, ba su amfanin duka al'umma. Godiya ta musamman ga gwamnan jiha wanda ko da yaushe hukumomin shari'a da na masu kula da wannan miyagun ƙwayoyin suka gayyace mu, to insha Allah yana safin gaba domin mu zo mu haɗu gwada ma duniya ke wannan abin da yake afkuwa ba abu ne mai kyau ga gare mu, kuma ba abu ne mai kyau ba ke afkuwa ga ɗiyanmu da suke shan shi. Sai in ce muna kai godiya mu ga kuma 'yan jarida wanda kuna ba da rahotanni na waye kai da muke yi na yaranmu da al'umma don ma a guji wannan ƙwayoyi masu cutar da ɗan adam. Sai in ce muna godiya ga kowa da kowa wanda ya kawo nashi goyon baya domin wannan abubuwan mu guje su kuma mu gudu masu shigo cikin ƙasarmu, cikin jiharmu.
Wannan toyin na miyagun ƙwayoyi ya zo daidai lokacin da hukumomin tsaro a nan huskar jihar Agadez ɗin ke ci gaba da yin sintiri, suka kuma yi nasarar cafke 244 na ƙwayar samfarin shakaliske ko kanabi a garin Arlita a kwanakin baya, da nauyinta ya kai kilogiram 114.28. Abinda hukumomin jihar nasu ɓangare suka yaba da ƙoƙarin jami'an tsaron na jihar Agadez na yaƙi da safar miyagun ƙwayoyi a huskar jiha baki ɗaya da ke bakin shiga Sahara da kuma ke da iyaka da waɗansu ƙasashe na bakin kogin Mediterranean.
To madala masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, Abdurrahman Sidi Sha'ibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki da suka taya ni gabatar da wannan shiri gabaki ɗaya nake.